Duniya, duniya, duniya ce. A duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Nan ne gidan harƙalla?
Lafiya?
To dan Allah uban harƙalla muke nema.
Uban harƙalla?
Eh.
To me yake tafa da ku?
To dama ita wannan ƙawan mu ce. Wayar ta ce aka ƙwace. Shine aka kwatanta mana nan aka ce in dai muka zo gidan nan za mu ba da wani abu sai a bamu.
Kuma ni babban abin takaicin ma waya ko daɗewa ba ta yi ba. Kuma kwanan nan aka sai mata irin ta zamanin nan ce kuma 150,000 ma aka siya.
To nawa za ki bayar a kawo miki wayarki?
10,000 ta yi?
Ok, yayi Sisko? A ji a ɗauko mata wayarta.
To mun gode sosai.
Mun gode.
Ku ta dukansu har sai sun gaya muku waye turo su gidana. Ku ta dukansu!
Wayo!
Waye ce ku zo gidana?
Wallahi wani ne kwatanta mana.
An gaya muku ni barawo ne?
A'a.
To idan ba ta sai na kashe ku ba ku ce shege. Zan nuna muku ni bani da imani. Zan nuna muku ni din kamar yadda aka nuna muku cewa ku zo gidana ana sai da kayan sata a nan. To zan taka muku birki. Zan nuna muku cewar na bi ku rashin imani. Da ku za a haɗa baki a turo kuma haka kenan.
Abu wallahi wallahi.
Idan ba kun shigo dangerous danger ba. Dole ku zauna. Zauna nan. Wanda ya muku tance ice gidana, ice gidana ana kama mutane.
Ba haka ya ce ba.
Eh, ice gidana ana kama mutane, ice gidana ana kama mutane.
Tambayar sa muka ya ce ya nuna mana Wallahi bara mu sake zuwa ba.
gidana ana kama mutane.
Wallahi bara mu sake zuwa.
Ya ce miki ana kama mutane a gidana? Ni barawo ne? Ku shigo gidana kuna neman kayan sata.
Wallahi tallahi wallahi.
Ku danne shi ne. Ku danne.
Dan Allah dan Allah ku yi haƙuri. Mun shiga uku. Mun shiga uku.
Wallahi ku danne
Me sunanka? Ya sunanka? Ya sunanka? Baka da suna?
Baka san sunanka ba ne?
Sunana Bilisi. Bilisi.
Bilisi? Haka ubanka ya raɗa ma suna. Me sunan da ubanka ya raɗa ma suna? Na kace ka dan ubanka.
Shi kenan na taso na tara ana gaya mini.
Bilisi?
Eh. Wallahi ba masa ba ne, wallahi ba masa ba ne. Haka ake kira na da shi. Wallahi ba suna na ba ne, haka ake kira na. Haka ake kira na da shi. Haka ne da aka na gaya mini.
Wa yake faɗa ma shi?
Ina zuwa, wai wai wai. Kai, me sunanka?
Faruku, Faruku ne, Faruku.
Da kai wasu yau. Sai kun mutu. Wani ba zai ƙara gaya muku cewa gidana ne gidan barayi ko kuma ana yin harkar barayi ba. Ku zuba su a ciki ku ta dukansu.
Har sai mu je.
Alfarma.
Sai ka ce wani abu na gidan biki? Me yasa haka? Wannan wahala kuma haka?
Ba komai Alhaji.
Nan ma girkin ne tara? Iko Allah. To alhamdulillah. A'a. Ce iko Allah lalle kuwa. Harki na ma fara gaya mu. Shi da kina nan kamar da.
Ya yi daɗi sosai ne?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To ba santi ba tukuna. Shin wai gaskiya ne Hajiya ta zo nan?
Eh, ta zo har ta bani ma 1000.
To, kin san hali zanen dutse aka ce. Na ɗauka can ƙarya take ba ta zo ba.
Ta zo.
To madalla. To ni yanzu makasudin zuwa na. Gaskiya tun da kika taho ba mu da kwanciyar hankali musamman ni. To amma zuwa nan in ji menene yasa ba ki koma ba har yanzu, lafiya dai ko?
Wallahi matar malam ce aka 'yan sanda suka zo suka tafi da ita. Saboda an kawo wata yarinya an neme ta ba a ganta ba. Shi yasa suka tafi da ita kuma ba kowa a gidan. Daga ni sai Aisha. Ni kaɗai ce nake dafa abincin ake kai mata. Amma komai yana zama daidai, zan dawo gida in Allah ya yarda.
To gaskiya ita ma da yawa haka take. Akwai ƙalubale. Saboda haka kullum an shaida mutum ba a gama halittarsa ba sai ya kuma ga Allah. Ita kuma kaza zuwa take dama. Allah kiyaye gaba. Allah kiyaye gaba. To ni yanzu zan koma. Amma fa muna zaman jiran. In kuma ya zama daidai kawai ki koma. Eh, ga saƙon ta maki shi. Eh, a tamfashi.
Na gode, na gode sosai.
Ga kuɗin ɗinki.
To baba, a haba baba da ɗawainiya haka?
Ba komai.
To na gode, na gode, Allah ya ƙara arziki.
Amin, amin. Insha Allah, bismillahir rahmanir rahim. Ai ban so ma na kawo yanzu, so na ce tun ma na riga na koma ne. Ba komai.
Alhaji, barka da zuwa.
Ina gajiya, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Alhaji, na ce wadda kuka zo da ita ne jiya ta bada saƙo a baka.
Okay. To na gode.
Na ce Alhaji, kana da buƙatan kifi ne?
Eh, akwai tarwaɗa? To a kawo mu.
Alhaji Ibrahim, ka yi haƙuri, ba zan samu zuwa ba. Amma idan har da gaske maganar da muka yi da kai, to iyayena suna son ganinka, za su yi zama da kai, ka zo ka same su. Ban faɗi wannan maganar don ya ɓata maka rai ba. Idan ranka ya ɓaci, ka yi haƙuri. Daga taka har abada. Na gode.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa.
Gaskiya dai matsala ce daman dai ta tara mu, kuma kun santa ba tun yau ba. Don haka ba za mu zuba idanu ko mu saki hannu sakakai mutum ɗaya ya zo ya gagare mu ba. Gaskiyan magana, dole mu ɗau mataki akan wannan mutumin. Kuma ni ina ganin ma akwai abin da nake ganin kila shine mafi sauƙi. Ya tashi ya bar unguwan nan a matsayin gida nasa ne, amma dai ya tashi ya bar mana unguwa, ko kuma mu sai gidan ya tashi gaba ɗaya kenan. Mun saye shi sai mu makaranta da masallaci.
Alhaji Ado, in ma baka sai gidan ba, ni zan iya siya. Ko kuma tunda abin ya gagara ana ganin ba za a iya masa magana ba, mu sai mu je gaban sarki mu faɗi mu gaisuwa mu faɗi matsalar mu, ko kuma mu kai shi gurin 'yan sanda.
Alai Garba, wallahi Alai Garba, duk ran da muka zauna akan teburin sulhu kana kawo magana mai martaba, Allah za mu bata da kai.
Ina da lambar shamaki ma.
Sai in gaggaura mamari. Kai baka da wani tasiri.
To me ka zancen mari? Daga an faɗi gaskiya, mai unguwa?
To shi ai bakin ciki yake akan rawani na, kuma ni ba ni ne wa kaina ba.
A to ai a hanyar da aka biyo ce kamar babu alamar maslaha. Mari kake zance.
Dukkanin abin da Alhaji Ado ya faɗa da dukkanin abin da Alhaji Garba ya faɗa, to Allah ya taimake ka, na goyi da baya. Ba za mu zuba idanu ba yara nan ya ɓata mana tarbiyyar yara. Kuma ni abin da nake gani, akwai wani zaɓin bayan zaɓin da Alhaji Garba ya baka da kuma zaɓin da Alhaji Ado ya baka. Zaɓin na uku shine yaron nan ya je ya ɗauko matarsa, ya kawo iyalinsa, ya zo ya ajiye a cikin gidan nan.
Shi kenan hakan yayi.
To idan mun zauna da shi a cikin unguwan nan ba aibu bane. Amma a ce mutum ya zauna ba shi da mace a cikin gida, sai 'yan mata su ɗuri cikin gidansa, sai samari su ɗuri a cikin gidansa, sannan kuma a cikin unguwanmu da al'umma, a ba za ta yi.
To abin da nake so da ku, akwai abin da shi babban ya hango, wani ba lalle ne hango shi ba. Ni akwai abin da na sani. Kar ka ƙara min magana shamaki, kar ka ƙara min magana shamaki. Ni akwai abin da na sani Alhaji Ado wanda ku ba ku san shi ba game da yaron nan. Amma tun da na lura kuna ta da jijiyoyin wuya akan bawan Allah nan, to ku bani dama mu zauna da bawan Allah nan mu ga ta ina.
Ni Allah ya taimake ka, kana bani mamaki. A cikin wannan lamari na maslaha sai in ga kana fiffikewa.
Ko in kira shamaki wallahi.
Wallahi tallahi kana magana shamaki, na rantsi da Allah takalmin hagu zan sa fyaɗe gefen fuskarka.
Allah ya taimake ka, yaushe ne abin da aka kawo na maslahan mutane, kuma kai ne mai unguwan mutane, kai ne shugaban mutane, abin da kuma mutane zai cuta ba kowa ba, amma in zama kamar yaƙi kake da mu da muke son a kawo gyara a wajen nan.
To ba dole fiƙiƙi ce ba, yaro duk taimakon da aka ce a yi a unguwan nan ya fi kowa ba da gudunmawa, ya rage wa yara zaman banza. Alai Ado, don Allah duk lokacin da za ku riƙe wa abu kyakkyawan zato, ku riƙe wa abu kyakkyawan zato. Shi ɗa na kowa ne. Za mu je za mu zauna da shi, za mu san da za mu yi. Kwantar da hankalinku.
Dole ne a yi ƙa'ida mana, in aka baka to an san sanda za ka yi?
To da tuntuna haka kuka faɗa, ai da duk ba sai mun tsaya muna ta hayaniya a ce ko a wajen 'yan sanda ko a je gaban mai martaba sarki ba. Magana ce da ta shafe mu, mu da ku sai mu zauna sai mu warware ta. Kuma ni abin da ke mamaki da al'umma, duk wanda kaga ya lalace da gidansa ya lalace. Ba yanda za a yi baka lalata yaro a gida ba ya fito waje ka ce wani ya lalata maka shi.
A duniya, duniya, duniya ce. A duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Ce. A duniya ne, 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 a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
Na'am.
Mun yi magana da Smasha, ta sanar da ni cewa sun yi magana da Alhaji Ibrahim zai shigo gobe. To sai ku shirya, za ku yi receiving din zuwansa gobe.
Ok, insha Allah babu matsala. Thank you. Alaikum assalam rahmatullahi ta'ala.
To sai ku ba iyayen namu abincinsu ko su je su ci abinci su ma.
Okay. Godiya mai yawa. Mun gode, thank you. To, mun barki lafiya.
Hello?
Ah, Mambaro.
Allah bai.
Ai tun ɗazu nake neman ka ban ganka ba.
Eh, ciki na ne dan buga mun naje nan gidan wanka.
Ai ɗanka ma na duba shi ban gani ba.
Abincin da muka ci na tura shi je siyo, yanzu muka gama cin abinci. Eh, an samu labarin ne labai?
Eh, an samu. Jiya oga ya tura mun je mun kamo wannan matar.
Wace, wadda ta tafi da Hawan?
A'a, wacce ta tafi da su Abu.
To.
A Haɗeja, 'yar Hajiya nan, to ita muka kamo.
Eh.
Amma ita ma waccan na ji oga suna waya. Gobe mijinta zai zo da ita.
To, haka nake son aikin ɗan sanda ya labai. Ai wato shi ɗan sanda da kake gani ake cewa abokin kowa, ɗan sanda mutum ne mai kirki. Kuma musamman ni in ga jajirtacce wanda zai jajirce akan neman haƙƙin wato talaka. Duk mutumin da ya kawo kuka in ga ɗan sanda ya jajirce tsakaninsa da Allah. Shi yasa a yawon duniya ta da ka gani, wato na ji daɗin zaman da ne a Katsina. Eh, saboda na haɗu da 'yan sanda guda biyu, Aliyu Labaran kan giwa da Abba kan giwa. Wa'annan mutane ko shiga ko layar ɓata ce da kai, in dai mai laifi ne kai sai sun kama ka, kuma sai sun jajirce sun zartan ma da hukunci daidai da abin da kai. Saboda haka da ka ganin nan tsayuwar daka ne, babu gudu babu ja da baya. Idan za a yanke min kai akan ba zan sarayar da haƙƙin 'yata ba. Kuma kai na gode ma, musamman wannan ɗan sandan, duk Allah ka ƙare min godiya a gurinsa. Eh, na fa gode ran kai daɗe, na gode. Kai, ka saurare ni da kyau, ka fuskance ni ko? Yanzu zan ka koma can gida za ka tafi. Can ƙauye za ka tafi gurin uwani. Idan ka je a nan kewaye, ina ma magana a nan kewayen dabobi. Ka san akwai wata tunkiya da wani ɗan rago da wata 'yar kyalla tana nan.
To.
Ka fuskanta ko?
To baba, eh ina jin ka.
To tunkiyar babba ba tawa ba ce.
Eh, wannan wadda na daure ma ranan nan?
Yawwa to. Ɗaya kwaɗan ragon ɗan tumburburi tun da damuna na siye shi. Ka kama shi da wannan 'yar akuyar ka kai su, in ragon ya bai kai 15 ba ka siyar.
To baba.
In kuma ya kai 15 ka siyar.
Ita kuma akuya kasuwa ta mata kuɗi.
To baba.
Ka je gida, idan ka je ka samu uwani, ka ba ta 1,500.
To baba. 1,500.
Kwarai kuwa, kar ka nuna mata da kuɗi a gurinka tunda ta san nan ba zaman neman kuɗi nake ba.
To.
Ka shiga ɗaki na kusa da bayi, ka ɗauko damin dawa ɗaya, ta meƙa nan gidansu da ka tsalla a cashe mata, ka kawo ka ajiye mata, ka ba ta wannan 1,500, kar ka ƙara mata ko sisi.
Eh, wannan ɗayan. To. To.
Ka fuskanta ko?
Na gane baba.
Eh, akwai wani rawani na in ka ga kar ba ka taho da shi.
To.
Ka je gurin Sarkin Fawa, saboda sana'ar fawa sana'a ce wadda take da tarihi, ba marigimta ba ne mu.
Gaskiya. Gaskiya.
Akwai kuɗi 3,500 na wannan tsire, ka bashi ya ba ma daki cikon kuɗin namansu, sai ka taho da sauran kuɗi.
To baba.
Ka ji ko?
To.
Saura ka tsaya kana wannan dibi-dibi ɗin kamar ruwa ya daki tinkiya, ka miƙe ka je kai abin da na tura ka.
Ba zan tsaya ba. To.
Ni ina nan tsayawar daka. Yawwa. Ka ji ko? Yawwa, ba ni jakar.
To baba.
Yawwa.
To baba.
Kar fa ka daɗe.
To in Allah da ba zan daɗe ba. In Allah da ba zan daɗe ba.
Yawwa. Zo mana. Kar ka tsaya dibi-dibi a hanya.
To.
Na san ka. Kar ka tsaya kai mun shirme. In kai mun shirme za ka ga shirme.
Ba zan tsaya ba. Ba zan tsaya ba.
Yawwa. Maza maza, Allah ya kiyaye.
To amin.
Wai mutane yanzu saboda muna zaman ƙauye an mai da mu mu ne gidadawa. Bayan ƴan elementary ɗin nan akwai. Tun ba ni da wayo aka koya mun elementary. Na haɗa elementary ga yawon duniya. Ko wutar nefa da ake kawowa ta zaga gidaje za ta gaya mana shakiyanci. Amma wai mu za a mayar saboda kai ba gidaje ne ɗan ƙauye. Ka sako riga ba maɓalli ga hula. To wannan tagiyar muka bari muka saki tarihin mu muka sa wando sai ka sha wuya. To mu muna nan kuma zan ga ta ƙauye in ma mutum a bayan mu ake kara muna nan.
Salamu alaikum.
Ya gai.
Oga kan bayar donai ka.
Me?
Oga kan bayar donai ka.
Kana baro. Kai ka ga da Allah in ba za ka yi Hausa ba ka zuba shi.
Yanzu ni sibai kan goyin da gamara. Oga kan bayar donai ka. Ni dangai.
Adamsi, matarango, ifa no kan nene ni go.
Oga ça va? Oga yo gin portable ce ni limera sigwai.
Za inda nin irgo harka.
Oga ba fu kai go no de fu ai mani amani wasan fa ne wani labora.
Ir tabaga charkube na yau.
Abal donai ko abal kan dai ni kwara.
Ni me nankar irdona ka charkube.
Oga ifo gono kan go tugay seno. Masala fo gono kan go tugay seno kai sibai aga.
Adamsi, irko sai sabai. Kun ga abin da yake gaya muku ko? Kowa kawai ƙofa a buɗe take, kowa ya shigo. Sirrin gidan kowa a buɗe. Wallahi tun ranar da ta sawo gidan nan, wallahi ba ni kaɗai wani. Bala'in har da kowa a cikin gidan nan. Waye gatan ba ni ba? To a kama ni gani. Ga yadda asirin wani zai rufe a cikin ku. Duk wanda ya zama to yana aiki a ƙarƙashin mu, inda ɗan cikin gidan nan ne, ina da taro tsakanina da ku. Muna yin abin mu cu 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 kawai kun buɗe kawai kowane tauran aljeri ma ya shigo.
Yawa, na manta ban gaya miki kuma fa.
Okay.
Dadi ya ce gobe za ki iya fara zuwa aiki.
Me fa? Wow. Da Allah da gaske kake?
Ha, to kin san ba wasa ai.
Kai, amma na ji daɗi sosai. Na gode sosai, na gode.
Ba matsala. Ke me haka da Allah ha ha. Kin wuce haka a guri na ha.
Gaskiya na ji daɗi sosai wallahi.
Kirga nan gwanan nawa ne?
18 ne.
Nawa ne kuma ƙirga?
18 ne.
Kai ƙirga.
18 ke oga.
Ta, mai gida ya kira ku shiru. Da rabbana.
Ba wahala. Mudubin ka yana jikinka.
Yana jikina.
To ɗauko shi ka kalli fuskarka.
Eh?
Ka ɗauko mana na ce ka kalli fuskarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke, zan ɗauko.
To idan ka kalla duk abin da fuskarka ta nuna maka, maza ka zo gida ina neman ka.
Da rabbana.
Ba wahala.
Lafiya oga.
Aiki ya ɓaci.
Me yake faruwa oga?
Ne gajanci lissafi ya ƙwace. Kai sha nawa ka ce?
18. 18.
19, 20, 21, 22. Na dawowa. Kai, bakka je ko ina don uwarka sai ne ma hukunci. Cire wannan abin na kunnen ka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Tijjani Abdullahi Asase, producer shirin fim din A Duniya. Kira ga duk mutumin da yake son ya tallata hajarsa.
Duk masu son tallata hajar su a cikin shirin fim ɗin A Duniya, ka neme mu ta wannan number. Ka rubuta text message ta wannan number, duk inda kake za mu neme ka.
Idan kai test, to mu za mu kira ka mu karɓi hajarka da kake da buƙatar tallatawa. Shirin A Duniya ba a shirya shi don wani mutum ya ɗauki wani ɓangare ko wani ba'ari na cikin fim ɗin ka yi amfani da shi ba. Yin hakan doka ne. Mun ɗauki mataki na shari'a kan duk mutumin da ya ɗauki dukiyar mu yake sarrafa ta don biyan buƙatar kansa. Idan kana buƙatar kayan mu, ga lambar da za ka iya mana test. Idan ka yi mana test, za mu neme ka, za mu siyar maka da kayan mu duk a inda kake. Sannan ina kira ga masu abokanan aiki masu downloading. Dukiya aka saka aka yi wannan shirin fim ɗin. Kuma gaba ɗayan mu muna rayuwa ne akan doka. Kuma gaba ɗayan mu za mu koma ga Allah. Mun haramta mutum ya ɗauki dukiyar mu ya sarrafa ta ta yadda ya ga dama.
Allah Subhanahu wa ta'ala yana yafa komai, amma ban da haƙƙin wani.
Idan kana da buƙatar kayan mu, ka neme mu ta wannan lambar, ka rubuto mana text message, kuma kayan mu ya ƙaraso gare ka ko ina kake. Kafin ma mu ɗora a kan shafinmu za ka same shi. Amma doka ne ka ɗauki kayanmu ka yi amfani da shi ko ka sarrafa shi ba tare da izininmu ba. Idan hakan ya kasance da kai, za mu ɗauki mataki na shari'a tsakaninmu da mu da kai. Yin hakan doka ne, a kiyaye.
Guji ciyar da kanka da iyalinka haramun.
Mun gode a koyaushe. Naku producer fim ɗin A Duniya.
Yarinyar nan a kai ta asibiti yau.
A ɗan ƙara ba ta maganin magani. Ni fa ban gane me yake faruwa ba.
Ina yara?
Yara, Alhaji.
Kin san da yake burge ni?
Shi ne, amma ya yi aiko? Za ka aure ta.
Idan ka cika mana burinmu, za mu mallaka maka kuɗi mai tarin yawa.
Zinat, lafiya? To wai ma waye miki cikin?
Awwal ne.
Awal, wato ka nuna min cikakken ɗan iska ne kai. Shi ne titi bai isa ba sai da ka zo har cikin gida, shi ne ka zo ka sami yata ko? In za ka rashin mutunci tukuna.
Kanka ta biya, Saudat ta rasu. Za ka aure ta ko ba za ka aure ta ba?
Ya na iya, kawai zan aure ta.
Awwal, mijinki dai aure ke.
Aure? Kishiyoyi biyu fa za ka yi min.
Dama a haka kin ƙwarance akan abin da ya shafi kwamfuta?
Na ƙware akan harkar bincike, kuma zan iya shiga kowane irin account yorance kawo shi zuwa nawa account.
What?
Awwal!
Matarka tana ɗauke da juna biyu. Gaskiya kina da cuta mai karya garkuwar jiki.
Ya ake ka bari Nafi ta samu juna biyu a gidanka? Ba wanda shi ne kai.
Amma kar kai kaddama.
Ƙaddarar Rayuwa Series zai dinga zo muku a duk ranar Laraba ƙarfe 8:30 na dare akan tashar mu ta YouTube mai suna Ɗan Buzu. A sha kallo lafiya.